Da kaji ya ce wai Atiku Abubakar ya tsufa ko kuma a bar 'yan kudu su ƙarasa shekara 4 su, to cikakken munafiki ne. Me dalili na faɗi haka? Inda muka aro demokradiyya daga Amerika, muka aro demokradiyya, and demokradiyya ta fara daga Amerika, emanated from America, because America ne suke practice ɗin demokradiyya kuma suke so ƙasashe su yi practicing ɗin demokradiyya. Donald Trump shekararsa 79 yanzu, Vladimir Putin shekararsa 73. Atiku yana nawa ne? Atiku yana 75 ne ko 76 ne? Ina ga 74 ne. To ka ga ba batun shekaru ba ake, batun cewa za ka iya deliver, eh, kana da idea, wani irin idea kake da shi wanda za ka iya gudanar da mulki wanda kowa zai ji daɗi? Yanzu zan ba da Yar'Adua for example. Yar'Adua bai da lafiya, amma Yar'Adua yana da idea. A shekara 2 da ya yi kaɗai, kowa har yanzu ana yaba shi saboda yana da idea, ya kawo seven point agenda kuma ya fara wannan agenda ɗin, kowa ya ji daɗi. So tambaya a nan shine, Atiku yana da idea? Yes, yana da idea wanda kowa zai ji daɗi. Na farko kenan. Na biyu, za ka ji mutane suna maganar cewa ai a bar kudu, 'yan kudu su yi shekara huɗunsu. 'Yan arewa sun yi shekara 10, 'yan kudu sun yi shekara 18. Obasanjo ya yi shekara 8, Goodluck ya yi shekara 6, ya kama shekara nawa? Shekara 14. Tinubu ya yi shekara 4, zai shekara 4 yanzu, ya kama shekara nawa? Shekara 18. Ok, mu je 'yan wannan, Buhari ya yi shekara 8, Yar'Adua ya yi shekara 2, shekara 10. To su waye ne ya rage musu? Su waye ne suke da gurbi na ƙarasa shekara 8? 'Yan arewacin Najeriya. So kar a ruɗe ka. Har yanzu arewacin Najeriya saura mana shekara 8 mu yi daidai da 'yan kudu. So duk wanda ka ji ya ce wai shekara 4 ya rage musu, to ƙarya ne, munafiki ne. Kawai ba yana so ya kawo wani dalili ne na rashin zaɓen Atiku Abubakar a matsayin shugaba. Amma ina tabbatar muku cewa Atiku Abubakar yana son goyon baya. Don ba za ka yi winning zaɓe ba tare da goyon baya ba. Yana buƙatar goyon bayan Tambuwal, yana buƙatar goyon bayan Malami, yana buƙatar goyon bayan El-Rufai, yana buƙatar goyon bayan Kwankwaso, yana buƙatar goyon bayan Aregbesola, yana buƙatar goyon bayan mutane da yawa kafin ya ci zaɓe. Shin za ka ci zaɓe kai ɗaya ba tare da an goyi bayan ka ba? Zai ba da wahala. So shi yasa muke neman goyon bayan Kwankwaso, ba ma son Kwankwaso ya bar jam'iyyar ADC. Ba yanda za a ce ka shigo jam'iyya bai wuce wata ɗaya ba, a ce kana son ka yi takara kuma kai ne kake so a baka takara, ba zai yiwu ba. It has not done that way. Dole sai ka goyi bayan wani. Idan ka goyi bayan wani ya yi nasara kafin a goyi bayan ka. To shi ne abin da Kwankwaso har yanzu bai gane ba. Shi gani yake yi Atiku Abubakar ya masa rumfa, duk inda ya je Atiku zai rufe shi. Shi baya son Atiku ya zama yana ƙarƙashin Atiku. Shi kuma Atiku Allah ne ya bashi wannan matsayi. In dai Atiku za ku yi mulki da shi, shi fa ba zai tsangwame ka ba, ba zai zage ka ba, ba zai ci mutuncinka ba. Amma a buga siyasa zai ci primary election. Kuma wannan lokacin ba, wannan shine lokacin Atiku Abubakar ya zama shugaban ƙasar Najeriya, because ya ce ba zai ƙara fitowa takara ba. To me yake buƙata? Goyon bayan mu. Goyon bayan mu yake buƙata, goyon bayan manya-manyan mutane daga arewacin Najeriya. Kar Rabi'u Kwankwaso ya zama na cewa mutane za su ringa kallon shi ɗan kwangila ne. Me yasa na faɗi haka? A 2023 election, malamai manyan arewacin Najeriya sun roƙe shi, sun ce ya sauke ya goyi bayan Atiku Abubakar, ya ce shi ma zai iya winning zaɓe. Aka tafi, ƙuri'a nawa ya samu? 1,400,000. Ya ce ba zai, Peter Obi ma ya nemi ya mataimake shi, ya ce ba zai mataimakin Peter Obi ba saboda ya fi Peter Obi jama'a, ya shi PhD holder ne, ya fi shi shekaru, ya fi shi aiki, ya ce ba zai mataimake shi ba. You understand? Amma me yasa a 2027 ya ce zai yi mataimakin shi? Saboda me? Peter Obi idan ya haɗe da Atiku Abubakar, yankin South East da South South zai kawo Atiku Abubakar. So yana so idan ya yi mataimakin Peter Obi, saboda Peter Obi ya rage wa Atiku vote, sai kuma ya actualizing ɗin Bola Tinubu ya ƙara cin zaɓe 2031 ya bashi mulki. Shine wannan agreement da suka yi. Oh boy, muna bincike fa. Muna bincike me yasa na baku assignment daga yau. Ba za ka taɓa ganin Bola wannan, ba za ka taɓa ganin Kwankwaso yana criticizing wannan gwamnatin ba. Zai wahala ka ga Kwankwaso ya fito yana adawa da wannan gwamnati kamar yadda El Rufai yake yi, kamar yadda Atiku yake. Saboda me? Gwamnatin yana tare da ita. Shine maganar gaskiya. Yana tare da wannan government ɗin. Kuma duk wanda ka ji ya ce maka wai yana faɗa da Abba, ƙarya ne. Yanzu ne mutane suka gano cewa Abban nan tare suke, kawai just a plan work na 2031 ne. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu.